Rabbi zan fara waƙar mu ta Karbala. Kalamun ce ma mai bege ya gaida na Karbala. Assalamu salam salamu mutanen namu na Karbala. Sallama ne nake a gare ku wanda aka kashe baƙi.
‘Ya'yan annabin rama sun sauka a Karbala baƙi.
Ya Rasulallah, uban Zahra, ga ɗiyanka a Karbala. Ya Ali na Fatima, ga ‘ya'yanka a Karbala. Rana mai firgici wayo Husaini a Karbala. Ummu shuhada Zahra, sannunki da zakuwar baƙi.
‘Ya'yan annabin rama sun sauka a Karbala baƙi.
An kashe zuriyar Zara a filin Karbala. Biyan su Umayya sun ka kashe zuriyarki a Karbala. Zuriyarki a firgice Zara suka sauka a Karbala. Ya mai kofin guba Alhassan, sannun ka da zakuwar baƙi.
‘Ya'yan annabin rama sun sauka a Karbala baƙi.
Assalamu alal Husaini shahidin Karbala. Assalamu ala Sajjad da shi da shahidin Karbala. Gaisuwa na kai Imam Bakir da shahidin Karbala. Ya Ja'far na musannin kaya kacci da zakuwar baki.
‘Ya'yan annabin rama sun sauka a Karbala baƙi.
Gaisuwa abun Kazim da shahidin Karbala. Imam Rida, a gaishe ka da jawabi.
Munafiki baya son gaskiya. Salamu alaikum.
Da al'askari.
Barka da zuwa.
Ku na Karbala. Imam Mahadi, a gaishe ka, ya kajji da zakuwar baki.
‘Ya'yan annabin rama sun sauka a Karbala baƙi.
Ya mai fansar Imam Mazalumi Husaini na Karbala. Kar ka sassauta masu makasan Husaini na Karbala. Sun sha zafi ana dukansu a filin Karbala. Ya Zainab Abu Al-Kubra, ya kicci da zakuwar baki.
‘Ya'yan annabin rama sun sauka a Karbala baƙi.
To ga 'yan gidan manzo sun sauka a Karbala. Ajalinsu a nan isa ne su a filin Karbala. An hanna su ruwa ana zagin su a Karbala. Abul Fadal, sannu sannun kaya kacci da zakuwar baki.
‘Ya'yan annabin rama sun sauka a Karbala baƙi.
‘Yan yara suna kuka a saharar
Dan autan Shiraziya.
Suna Imamu Hussein ka ba mu Karbala.
Barka da zuwa. Aliyu Abdulkadir.
Na zuba a Hussein Karbala.
Barka da dare.
Ya murna gai da kai ya kaji da zakuwar baki.
‘Ya'yan annabin rama sun sauka a Karbala baƙi.
Ga dakarun Yazidu a watsi a filin Karbala. Sun zagaye 'yan gidan manzan mu a filin Karbala. Husaini yana biɗar ceto ga mutanen Karbala. Muslim Sannan ka ya kaji da zakuwar baki.
Abu Haidar. Barka da dare.
‘Ya'yan annabin rama sun sauka a Karbala baƙi.
Yana wa'azi yana ta kiransu a filin Karbala. Ni ne ɗan Fatima Zahara, ku tambayi Karbala. Ba dai zilla ba in ji Imamu a filin Karbala. Hali ɗan Urwa, sannunka ya kaji da zakuwar baki.
‘Ya'yan annabin rama sun sauka a Karbala baƙi.
Ahmad Isa, barka da warhaka.
Gaske a Karbala. Ga
Ibrahim Ali Umaru, barka da halartowa.
A Karbala. Hanzala shi da Jundu zai da Sa'idu a Karbala. Habibu, ina ta gaishe kaya kaci da zakuwar baki.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya nuna muna wannan dare na ranar Lahadi, wanda ya yi daidai da 13 ga watan 7, miladiya 2025. Mun haɗe da ku a majalisi na 70 daidai na tambaya da ansa. ‘Yan uwana masu mutunci, wannan fili ne na musamman wanda muka so mu yo kusa ga masu saurarenmu domin mu ji shubuhohi daga bakin marayun iyalan gidan annabta, mu yi difa'i wa aƙida ta gaskiya, shine aƙidan Shi'a. Wannan yasa muka yo kusa ga masu saurare. Wannan fili ne na tambaya da ansa buɗaɗɗe, wanda ba ya taƙaita ba ne kawai ga maudu'i ɗaya a cikin daren. A'a, buɗaɗɗen maudu'i ne ga duk abin da ke da sila da addinin Musulunci. Aƙida ne, siyasa ne, mazhaba ne, tarihi ne, duk wani abu ne ke da sila da addinin Musulunci. ‘Yan uwana, shi wannan fili, fili ne wanda yake so ya zama kandagarki wa shubuhohi waɗanda al-mukhalifuna ke jefowa ga marayun iyalan gidan annabta, amincin Allah ya tabbata a kansu. Koyaushe kuma kafin in shiga sulbuɗin wannan maudu'i, nikan tunatar da kaina da ‘yan uwana faɗan Imamu Ali ɗan Abi Talib salamullahi alaihi da yake cewa ga wani da zai masa tambaya, ya ce masa: "Sal tafaqquhan wala tas'al ta'annutan." Ka yi tambaya don ka sani, kada ka yi tambaya don ta'annuti. Ali ɗan Abi Talib salamullahi alaihi yake cewa, domin jahilin da yake yin tambaya domin ya sani ya yi kama da malami. Haka malamin da yake yin tambaya don ta'annuti ya yi kama da jahili. Allah ya kare ni ya kare ku daga sifantuwa da sifofin jahilai a fagen tambaya da ansa da waninsa. Mafahumin ɗin wannan maganar Imamu Ali ɗan Abi Talib alaihi salam tana nuna muna a filin tambaya da ansa malami yana iya kama da jahili daga nau'in tambayansa. A filin tambaya da ansa jahili yakan yi kama da malami saboda irin kyakkyawan tambayansa. Mu yi abin da zai amfanar da mu, ba abin da zai cutar da mu ba. Imam Jafaru Sadiq salamullahi alaihi yake cewa yana daga alaman jahili ansa tambaya kamin ya gane me ake, kamin ya fahimci me ake tambayansa. Alama ne na jahili bijire ma ansa kamin a nusan da shi abin da ake so a gaya masa. Duk wayannan yana nuna mana cewa wannan fagen yana da haɗari, yana iya mai da malami ya yi kama da jahili, yana iya mai da jahili ya yi kama da malami. Fili na tambaya da ansa fili ne mai gayan haɗari ala ana zamiya a wannan filin da wannan fagen da wani sa. Saboda haka muna ansa tambaya na abin da ya shafi aqida ko fiqh ko abin da ya shafi wani shubha wanda al-mukhalifun suke jefowa, wadda muka sani za mu ansa. Na'am, ba na ce ba ne shiri ne kar a bari ta kwana, a'a, tana ma iya shekara. Ba ina cewa ba ne duk abin da ka tambaye ni zan iya baka ansa, amma ina tsammanin cewa ana iya tambaya na abin da na sani na amfanar. Saboda haka ɗan uwana mai mutunci, idan ka zamo baƙonmu a wannan filin, ka girmama hudur ɗinka a wannan fili ɗin, ka san cewa ka manta da saɓaninmu da kai na aƙida ko mazhaba ko siyasa. A ɗabi'a na, in ka sauka layi, nikan sauka layi, nikan yi radd bil mithl. A sanda ka zo muna baƙo a wannan feji, ya zama wajibi a kaina in girmama ka, in mutunta ka, amma wannan daga ɓangaren ka ne. Saboda haka mu yi abin da zai amfane mu, Mu yi tambayoyi masu muhimmanci. Idan fatawa, idan muhawara ce, mu yi muhawara tare da kiyaye me yake da suna adab ɗin muhawara. In tambaya ne, mu kiyaye adab ɗin tambaya, mu kiyaye adab ɗin nabi. In ma da shi, insha Allah wannan filin naku ne a wannan dare, in Allah ya yarda, a tsawon awa 1 da bi insha Allah. Ga mai girma Shehu Royal ya zana muna nomba, kaman ga ta ina gani mai alaman ƙari, 227, 90 da, na'am, 95 57, na'am, 95, na'am, 57, sai 0313. Ina ga haka nomba ne ke 95 57 03, insha Allah haka wannan nomba yake, wanda ana iya kira mu a bisa manhaji na WhatsApp insha Allah, kamar yadda aka saba. A wanda ya kira ba daga ba, kar ya ce wai ba daga ba ne, a'a, sai layi guda muke da shi tak. Duk wanda ya kira, in an riga ka, to ba abin da muka iya, sai dai ka haƙura har lokacin da wannan mai kiran ya ƙarasa, sannan muke iya samun daman ɗaukan kiranka. Tana iya yiwuwa sanda ka kira an riga ka, ba an ƙi ɗauka ba ne. Saboda haka in Allah ya yarda zan iya cewa layi ɗin a hayye aiki yanzu, masu tambaya kuma suna iya zakuwa su nome gonansu kamar yadda muka saba. Allah subhanahu wata'ala ya yi muna jagora. Ina ga in Allah ya yarda layin nan yana hayyaye da ikon Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya dafa muna a cikin wayannan ayyuka da muka runguma.
Yayan annabin rahama sun sauka a Karbala baki.
Assalamu alal Husaini shahidin Karbala. Assalamu ala Sajjad da shi da shahidin Karbala. Gaisuwa na kai Imam Bakir da shahidin Karbala. Ya Ja'far na musannan kaya kajji da zakuwar baki.
Yayan annabin rahama sun sauka a Karbala baki.
Gaisuwa abun Kazim da shahidin Karbala. Imam Rida a gaishe ka da Jawad na Karbala. Alhadi ku da Al'askari sannunku na Karbala. Imam Mahadi a gaishe ka ya kajji da zakuwar baki.
Yayan annabin rahama sun sauka a Karbala baki.
Ya mai fansar Imam Mazlumi Husaini na Karbala. Kar ka sassauta masu makasan Husaini na Karbala. Sun sha zafi ana dukansu a filin Karbala. Ya Zainab Abu Al-Kubra ya kijji da zakuwar baki.
Yayan annabin rahama sun sauka a Karbala baki.
To ga 'yan gidan manzo sun sauka a Karbala. Ajalinsu a nan isa ne su a filin Karbala. An hanna su ruwa ana zagin su a Karbala. Abul Fadal sannu sannun kaya kacci da zakuwar baki.
Yayan annabin rahama sun sauka a Karbala baki.
Yan yara suna kuka a saharar Karbala. Suna Imamu Hussein ka ba mu ruwa nan Karbala. Ga hawaye na zuba a Husaini a filin Karbala. Ya na gayi da kai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Tofa. Salamu alaikum. Wannan kiran ya makale. Allah ya sa ba muna da mushkila ba ne.
Okay. Ya katse ne. Ya Allah. Na'am. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Na'am.
Barkan ku da dare yau.
Barka ka dai. Na'am. Salamu alaikum. Ina ganin kamar ko dai ɓangaren kuke da matsalan intanet ko kuma muke da. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Shekhana, ba ma jinka. Sai ka sake gwada kira ɗin. Ba ma ji. Okay. Okay, ba ma ji kira marra thaniya. Na'am. Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Yawa, barka da.
Eh, barka dai.
Shin wannan wata tambayar ce aka turo aka ce a tambaye ku.
Me aka turo aka ce a tambaye ni?
Tambaya ce, tambaya ce.
Okay, to Malam Siraju Doro, ina ji.
Wai wata mata ce take cewa akwai wasu mata waɗanda su a zahiri ba za ka ga jinin haila yana fito masu ba. Amma duk ƙarshen wata lokacin da jini zai yi, to za ka ga farcen su ya yi ja. Cikin da irin ciwon farce irin na duniya kawai ɗaya. Amma ba lokaci ba, kwanakin jini ya ga farcen ya dawo ya yi lafiya lau. Shi ne ke tambaya shi wato me matsalar ba da za su iya yi ba da a zahiri babu jini a tare da su, shin za su iya ibada wannan kwanukan?
Alhaji, babu wani al'ada, babu wani jinin al'ada wanda ake yi da yatsu, wanda wata mace wadda ita tana jinin al'ada ne a yatsu. Jinin al'ada a gaban mace yake fitowa, yana da alamominsa, yana da kuma adadin kwanukansa. Shi jini ne wanda yake zuwa ga macen da ta kai shekara 9, kuma ya sauka bai yi ƙasa ga kwana 3 ba, bai haura ma kwana 10. Saboda haka in ba ta da lahiya, ba ta da lafiya. Amma babu wata al'ada da ita a yatsu ake yin ta. Khalas, tana iya yiwuwa tana da wani, ba ta yin al'adan ne gaba ɗaya, amma wannan alama a yatsu ɗin bai zama dalilin cewa al'ada ne, jinin al'ada ne. Ban ji ba.
Yawa, ina yawa.
A kana wani, akwai wani hayaniya da ka shiga. Mun gama ansa wannan tambayan, sai dai akwai wata.
Insha Allah.
Na'am. Akwai mata ɗin da suke yi da irin wa'innan halat, wata kwata-kwata ba ta yin al'adan saboda wa'insu dalilai, wata kuma al'adan za ka ga tana zo mata wasu lokuta, wasu lokutan kuma sai abin ya koma, sai ya zama ba ta ganin al'ada ne. To ala ayyi halin, wannan duka maluman fiqh sun maraji'u ɗin mu sun fassale wayannan bayanai na kowace halinta. To amma dai wata mace a ce tana al'ada a yatsu, a babu wata, me yake da suna, mata wadda ake iya gane tana al'ada ne daga canzawar yatsunta, ba shine ma dogaran shari'a ba. Na'am. Ba shine ma dogaran shari'a ba. Wasu saƙonni to ba mu sani ba, ana ga kamar suna da nauyi, ba mu sani ba, tambaya komai Allah ya Allah da yake sauka. Ya ke sauka. Wanda ya turo wannan saƙon mai suna Ahmad mene Arrafidi, to saƙon nan in tambaya ne bai sauka ba, ko yayi nauyi, kana iya sake turo shi insha Allah min jadid, insha Allah. Da yake mu dan kwana biyu ba mu yi program ba, kwanukan Ashura sun gitta muna, rubama yana iya yiwuwa mutane sun ɗan Sha'afa da shiri din Allah ya so. Amma dai muna nan zaman ku in Allah ya yarda. Duka wayanda suke da tambayoyi da aka saba, to in Allah ya yarda za mu ci gaba da ansawa da ikon Allah. Layin nan ya katse muna da infitrin nan ko? Ban gane ba. Ya Allah. Yawwa. Wannan wayan yana ba mu aiki wallahi. Yawwa.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Bari mu ga wannan ko tambaya ne? Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Sheikh. Barka da dare. Mai magana shi ne Okasha Ahmad Ar-Rafidi.
Okasha Ahmad Ar-Rafidi.
Ina jaddada wilaya ta ga manzo Allah da iyalan gidansa tsarkaka, amincin Allah ya tabbata a gare su.
Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu Ahlul Bait.
Aisha da Hafsa la'anatullahi alaihim ajma'in.
La'anahumullahu la'anan wabila.
Sheikh, shine menene hadafin Rafida da kuma siyasar su?
Yana tambaya akan Mala Okasha yana tambaya akan menene hadafin Rafida. Ya ce Rafida kaman manhajin da muke tabanni a wannan nahiya din namu. Yana tambaya menene hadafin mu. Na'am, hadafin mu shine iyan da saƙon shi'anci ba tare da an garwaya shi da siyasa ba. Sanin mu ko sanin kowa ne irin yadda siyasoshi suka zo suka mamaye aƙidan Shi'a a wayannan a duniya ma gaba ɗaya. To waɗansu da yawa na ga marayun Ahlul Baitin Nubuwa sun ruɗu ko dan waɗansu malamai da suke bisa ga irin wannan manhaji da abin da ya kama da wannan, an siyasantar da aƙidan Shi'a. Mun zaɓi mu iyar da saƙon Shi'anci a yadda yake, mu faɗi komi da sunansa a duniya Hausa, idan ka da ita wannan gaskiyan ƙwara ɗaya ta ɓace. Saboda haka da'awa ce wadda ta yi mujanaba da siyasantar da aƙidan Shi'a. Ma'ana muna faɗin aƙidan nan yadda take, matuƙan mun samu dama mu gayi. Muna yaƙan inhirafu na aƙida. Duk wani abu da muke ga wannan inhirafi ne a cikin aƙidan Shi'anci, wanda muke ganin an cusa shi ne ko don wasu manufofi na siyasa, to wa'annan ababuwan muna yaƙansa, kuma muna faɗa wa al'umma cewa ga haƙiƙanin yadda Shi'ancin yake, wanda zai yi yayi, wanda bai je da iya kuma babu dole. Wannan shine a taƙaice a gurguje abinda muka gino a kansa. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Zulkifil Haruna ne daga Doma ta jihar Nasarawa.
Malam Zulkifilu Haruna Doma, Nasarawa.
Malam, ina da wata tambaya ne haka.
To Allah ya sa na sani.
Kamar mutum ne ɗalibi na makarantar boko. To sai ya samu dama na zuwa aikin hajji. A daidai lokacin da lokacin aikin hajji ya yi, to a daidai lokacin kuma akwai jarabawa a wannan makarantar. Shin zai iya
Zai yi mi? Layinka ya tsinke. Layinka ya tsinke, malam. Layinka ya tsinke. Insha Allah. Ina ga assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam Zulkifilu, layin nan naka ya tsinke. Na'am. Ina ga sai ka sake hawwala itisal, layinka ya tsinke. Insha Allah. Ba mu ji abin da kake tambaya akai ba, tambayan ka bai riga ya zo ƙarshe ba. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am, Malam Zulkifilu. Ban ji ba? Ba mu ji ba? To, tana yiwa layinka yana da matsala ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam Zulkifilu, ina ganin layin nan naka bai da lafiya. Kana iya sake gwadawa insha Allah. Kuma wani ya riga ya ce wurin, to shikenan, falila alhamdu. Ya Allah, yau dai kama akwai matsalan itisal ɗin, saƙonin ba suna zuwa bane yadda aka saba. Mun canza na'ura, tunaninmu katse wanda take dinga yi zai bari, amma kuma
The Bluetooth device is ready to pair.
har yanzu abun bai yiwu ba.
Sannun ka da zabuwar baƙi, annabin rahama sun sauka a Karbala baƙi. Assalamu alal Husaini shahidin Karbala. Assalamu ala Sajjad da shi da shahidin Karbala. Gaisuwa na kai Imam Bakir da shahidin Karbala. Ya Ja'far na musannan ya kaji da zabuwar baƙi. Annabin rahama sun sauka a Karbala.
Ba mu sani ba matsalan sadarwar daga ɓangaren mu ne ko kuma daga ina ne. Online, ok, layin ya tsinke. Ya Allah. Akwai tahaddi da yawa. Ajib. Oh. Na'am, layin ya dawo. To me yasa yake katsewa ɗin? Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya makale.
Da al'askari sannan ku na Karbala. Imam Mahdi a gaishe ka ya kaji da zabuwar baƙi. Sun sauka a Karbala baƙi. Ya mai fansar Imam Hassan Karbala. Sun sha zafi ana dukansu a filin Karbala. Ya Zainab
Da zakuwar baki اتصال بطيء. Na Hussein. Bambaɗawa Abdullahi, barka da warhaka. Ya mutanen Katsina? Wa alaikas salam Zaidu Arrafidi, ka barka da zuwa. Ina ganin dai layin yana haɗe. Salamu alaikum. Alhamdulillah. Wake alhamdulillah, wake magana?
Tana magana da Usman ɗan Fulani daga nan.
Usman ɗan Fulani wata Kaduna. To madalla, akwai tambaya ne?
Akwai tambaya, ina da tambaya akan Malam Yahaya Masussuka.
Na.
Wace wai malam Musa da ake cewa ai wata
To, ka san akwai da'awa wadda mutum yana da daman ya yi da'awa ko ya ƙaryata duk abin da ya ga dama, amma dan ka ce abu kaza ba shi ko ka kore yuyuwa ne, ba shi ne wanda yake nuna cewa abin da ka yi da'awa ba babu shi. Idan yana magana ne akan cewa waƙi'a ko hadisan kashe Imamu Husaini bata zo Alƙur'ani ba, ba iya abin da Imamu Husaini, ba iya waƙen Imamu Husaini ba ce tabbata zuwa Alƙur'ani ba ya yadda da ita. In muka ce ya kawo muna wujudi ɗin yana da kaka Alƙur'ani, bai ya kawo wa. Amma ya yadda yana da kaka ai yalla aƙalla. To amma ai Alƙur'ani ya zo mai da yana da shi. A tarihi ne ya aje mai shi, ya tarar da shi ko bai tarar da shi ba, ya yadda da wannan tarihin cewa yana da kaka. Wannan kamar wanda yake musun rana ne a tsakiyar sararin samaniya, wanda wurin da abin ya faru yana nan, mashahidi ɗinsu yana nan, komai yana nan, wani abu ne da duniya gaba ɗaya ta gino a kansa. Kana fahimta? Kamar yanzu wani mutum ne ya zo irin kamar Najeriya, sai ya dinga cewa ba a yi wani shaksiya ba da ake kira Usman Dan Fodiyo. To kaga in ya riya ko ya yaya ta faɗan haka, ba dole kana iya kaji, amma zai iya yiwa ya zama mai gaskiya ne? To so da yawa waɗansu, hususan masu da'awa na ɓata, wani bi ba su tsayawa su ɗauko ababuwa A bisa mizani na mantiki suna yin magana ne a shuwa'iyya ba tare da dafti na kanun na hankali. Amma akwai abubuwa da yawa da yadda da su wanda tarihi ne, ba cikin Qur'ani suka zo ba, irin yadda wannan waƙiya ta Imam Hussein take tabbace. Ko da aka yi yaƙin duniya na ɗaya da na biyu baya nan, amma inda za ka tambaye shi ka ce mai ya yadda da an yi, zai ce maka an yi. Amma ai Qur'ani bai faɗi an yi yaƙin duniya ba na ɗaya da na biyu, amma dai na san ya yadda da an yi shi. To shi kenan, tarihi ne. Allah ya muna jagora. To sai me?
To wannan aƙidar tasu ta ina ta faro ne, ina ta faro wannan aƙidar tasu?
Daga Umar bin Al-Khattab da Abubakar lanatullahi alaihima, su ne waɗanda suka fara asasa aqidan Qur'ani zalla. Asalin aqidan Qur'aniyun, masu asalin mu'assas ɗinta Umar bin Al-Khattab ne. Tare da Abubakar da Usman da Muawiya duk sun dafa mu wannan aqida. Amma ta roshe ta ruguje bayan kaman shekara 200, bayan da suka gama halaka duniya ahli sunna. To daga baya akwai wani malami da aka samu a ƙasan Indiya, shine mujaddidin wannan da'awa ɗin, wanda ya sake zuwa da ita a tufafin ta sababbu. Zagaye na uku, shi dauri na uku shine almulhida da zanadiqa waɗanda suke yaƙan wannan addinin namu, su ma sun taka rawa wajen ƙarfafa da'awan ƙur'aniyun a cikin umma islamiyya. Wannan shine hakikanin abubuwan da suke faruwa.
To na gode, Allah
Ta ɗan Fulani, ina godiya sosan gaske.
Allah ya saka da
Na gode sosai. Amma
Gaskiya suna kawo mana rudani sosai.
Babu ruɗani, ka makale a gidan iyalan gidan manzan Allah, baka ruɗewa. Eh, insha Allah. To madalla. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa ke magana? Wa alaikum salam. Wa ke magana? Wane? Ok, Muhammad Uhuru. Na'am, akwai tambaya ne, Malam Muhammadu? To, ina ji.
Tambaya na mana shi ne game da mutanen da suke sun siya kaka. Bayan sun siya hatsi kaka kan naira 67,000. Wancan bashi za su raba musu da masara kayan da kuɗin da ya kare a kasuwa. Yanzu sai an ba su kasuwa. Shi ne da ke tambaya ya abin yake.
Alai ban gane abin da kake nufi ba. Ban gane ba.
A ce mutum ne ya kasa hatsi.
Ya sai haci ga kaka buhu akan 50,000.
Naira 67,000.
To, ya sai buhu 67,000. To, mu je.
Yawa, sai yanzu kuma yanzu kai farashin shi sai darajar sai ya faɗi a kasuwa.
Ya komo nawa?
Shi naira 42,000.
To, sai yanzu mi?
Sai kuma a kasuwa ba a ce 42,000.
Naji, to sai.
Kuma yawa sai ka ce zai ba da bashi, zai ba da bashi, ka ce to ba zai ba da bashi a abin da ba zai ba da bashi na kan yadda ya siya.
To kaga wannan maganan bashin ita ce na kasa, ban ji me kake faɗi ba. Shin ni mene ne kake so ka tab?
Zai ba da bashi ba zai ba a kan farashin da ya siya da kaka ne.
Oh, shi yanzu zai ba da bashi, amma yanzu zai ba sai akan farashin da ya saye ga kaka. To ai babu dole, mi zai sa ka karɓa? Sai ka bar shi da kayansa.
Wanda duk ne ka karɓa ba.
Ban ji ba?
Na ce yanayi ne malam, yanayi.
A to shikenan. Babu wani yanayin da zai sa malam, in dai magana ake yi na gaskiya, babu dalili shi wance ne, babu wanda bai san hasara ba. Duk wanda yake sana'a ya san akwai hannun da ya ƙirga riba zai ƙirga hasara.
Yanzu kai sai a saida ma buhu yana 42,000, yanzu sai in saida ma shi 67,000. Wannan kasuwanci ne? Ai wannan kuna shi muna lokaci ne. Wannan ai bai kawai da wanzan bata lokaci kawai na maganganu malam. Ai wani abu ne zahiri. Akwai wani tambaya? To Allah ya muna jagora. Allah ya muna jagora. Na gode sosai.
Ya kaji da sabuwar baki. Yayan annabi sun sauka.
Allah.
Ya mai fansar Imam Mazlum Husaini na Karbala. Kar ka sassauta musu makasan Husaini na Karbala. Sun sha zafi ana dukansu a filin Karbala. Ya Zainab Abu Al-Kubra ya kici da sabuwar baki. Yayan annabi sun sauka a Karbala baki. To ga
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa ke magana? Wani Mubarak? Husnul Mubarak. Na'am. To barka da warhaka. Daga ina? Alhamdulillah. Daga Gure. To insha Allah. Alhamdulillah, akwai tambaya ne? To, bashi. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. To muna saurari, Allah ya sana sani. Na'am. Dukkanmu, amma ba masu aƙida sunna ba. Eh. Yalla kana so ka ce mini kana bisa aqida ahli sunna ne? Aha, to shikenan mu je.
Kuma nake son in dawo Shi'a.
Na'am, to.
Kuma na dawo Shi'a nan, Abubakar da Umar ɗin nan na ji kaman a'a, su ne shugabannin mu a hadin nan.
Su ne shugabanninku na mi?
A hadin suna da suna shugaban da su muke koyi.
Eh, na sani. Aha.
Yawwa, yanzu in na dawo Shi'a barin su zan yi to?
Okay. Idan daga ran da ka dawo ka ce kana itikadi da aqidan Shi'a, kai shaida da babu abin bauta sai Allah, Muhammad manzan Allah ne, Ali waliyullahi ne, to wannan wala'a ce. To abin da zai biyo baya shine bara'a. Bara'a shine kin maƙiyan Ahlul Baiti. Abubakar da Umar da Usman, Aisha da Hafsa maƙiya iyalan gidan Annabi ne. Sun cutar da su, sun zalunce su. Ba a haɗa son, saurare ne, ba a haɗa son iyalan gidan manzan Allah da son maƙiyansu a zuciyar mumini, ba sa haɗuwa. Don haka hanyoyi ne ƙwara biyu, ko kuma ababuwa ne ƙwara biyu, shine Shi'a. Wala'a da bara'a. Da haka idan ka yi wannan wilaya din, to shi kenan abin da zai biyo baya bara'a, bara'anta da duk maƙiyan iyalan gidan manzan Allah. Da haka in dai har za ka yi Shi'a ne, to maganan bin Abubakar da Umar ya tashi. Na.
Kwata-kwata ke da cikin wannan ina iya bar su kwata-kwata har ma babu laifi?
Babu laihi? Ai da ma bin su laihi ne, ka bi Abubakar da Umar ai kai mai laihi ne. Waye ce ka bi su? Ina dalili na abi su? Makasa Fadima Zahara salamullahi alaiha. Waɗanda suka canza addinin Allah, ina dalilin abi Abubakar da Umar?
Babu dalili, in akwai ka kawo muna. To da haka in ka tashi yin Shi'a ɗin nan ba tilas, kasancewa ba a yin shi'anci da son Abubakar da Umar, ba sa haɗuwa, domin su maƙiya iyalan gidan manzan Allah ne, dole ne ka musu bara'a. Na'am, akwai wani tambaya?
Yawwa harama, shine kiran yanzu na dawo Shi'a. Su wajen kiran yanzu tun da littattafan sunna harama muke kan karantawa. Na ahli sunna. Kenan yanzu na dawo Shi'a kenan su alwala ma can gaba ake yi, yanzu su ana iya ɗaukar littafi wanda zan ɗan karanta dai dan san wannan ɗin.
Akwai, za ka iya samun littafani, kuna iya, in kana buƙata ana iya samun littafanin da ke daidai da ku ko daidai da kai, waɗanda za ka iya karanta ka koyi alwala ta haƙiƙa, ba irin wannan ta galan ba. Wannan alwala ta wanke ƙafa mun yi karatu a kanta, alwalar Yahudawa ce. Usmanu ne kawo ta a duniyar musulunci, Annabi bai san wanke ƙafa ba. Saboda haka da sallan da ahli sunna ke yi da rungume hannuwa bid'a ce ta Umar bin Al-Khattab, ba ta da asali. Da abubuwa da yawa wanda ahli sunna ke yi ba shine sunna, ba shine sallah ta haƙiƙa ba. Da haka zaka canza komi ne, komi gaba ɗaya, tun daga ɗaharanka, alwalanka, iƙama, kiran sallah, iƙama, gaba ɗaya akwai abubuwa da yawa. Wasu wurare ne mun haɗu, wasu wurare kuma akwai bambanci. Dole ka nemi ilimin sanin sallah ta haƙiƙa irin ta iyalan gidan manzon Allah, ita ta annabin rahama. Wannan salloli ne waɗanda irin su Abu Huraira, irin su me yake da suna, su Abu Huraira da su Umar bin Al-Khattab da su Usman bin Affan suka shigo da bidi'o'i a cikin wannan salloli waɗanda duniyar musulmi a yau take riƙe da shi. Ba ita ce sallah ta haƙiƙa ba. Akwai littafani zai ne, sai dai ka ana iya sauke maka a PDF, wannan ba mahallin shi ba ne. Naku ne ka aje saƙon murya cewa kai ne kaza, sai a sauke a baka, sai ka sakwafa. Yawwa. To mun gode. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa ke magana? Alhamdulillah, wa ke magana? Wane? Ka yi haƙuri, sautin ne yana ƙasa sosai wallahi. Bana eh? To, ban ji sunan ba, jiyar tambayan ka. Kai in za alaika. Yawa. Man na'urar tana katsewa ne, na rasa sirrin da yasa hakan yake faruwa. Da ita da babban sifikan mu sai suna rabuwa. Ko da an haɗa din to bai kamata kuma su ce ɗauki hankali na ba koyaushe ta. Ok, bari mu ɗaga mustawan sauti ɗin. Ok. Tana yiwuwa yanzu sautin ya ɗan ƙaru.
Annabi karama sun sauka a Karbala baki. An kashe zuriyar Zahra a filin Karbala. Biyan su Umayya sun ka kashe zuriyar ki a Karbala. Zuriyar ki a firgice Zahra suka sauka a Karbala. Ya mai kofin Alhassan sannun ka da zakuwar baki. Annabi karama sun sauka a Karbala baki. Assalamu alal Husaini shahidin Karbala. Assalamu ala Sajjad da shi da shahidin Karbala. Gaisuwa na kai Imam Bakir da shahidin Karbala. Ya Ja'far na musannin kaya kaji da zakuwar baki. Annabi karama sun sauka a Karbala baki. Gaisuwa abun Kasim da shahidin Karbala. Imamu Rida a gaishe ka da Jawad na Karbala. Alhadi da Karbala baki. Ya mai fansar Imam Mazlumi Husaini na Karbala, kar ka sassauta masu makasan Husaini na Karbala. Sun sha zafi ana dukansu.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhamdulillah, wa ke magana?
Fatima Hassan ce.
Fatima Hassan daga ina? Maradi. To, barka dai Fatima Hassan. Na'am, akwai tambaya ne?
Eh, akwai tambaya.
To, muna jinki, malama. Ban ji ba?
Sakan sallah ne.
To, muna ji, in fatawoyin da muke karbawa ne mubasharatan, falillahi alhamdu, muna ji.
To, kamar ina yin sallar abin gari, ina yin sallar asali ko a satin ga ai ba wani cike ke yi.
Me kike yi?
Ba ya sallar azahar da la'asar. Kamar sai ce barka sai karanta daga sura. Shi ne ke so ke tambaya, kamar in da ya karanta na manci na ya karanta.
Shikenan, sai ke ba damuwa. In ke karanta sura saman mantuwa, babu wani iskali a kai. Ba abin da ya hau kenan cewa za ki yi ko sajadatai sahau da abin da kuma da babu wannan.
To, sai kan sallar guda ita kuma ta yi ita ma da na taɓa yi nake haka.
Ta me?
Na gama sallah
Menene sai me?
Sallar guda ita.
To, sallar guda ta sallar asuba.
Kamar na gama sallah da daddare sai kwana ya ɗauke. To, ko da ina kwana kamar sai na yi mulki na sallah. Kuma ko da tashi kawai sai na sake yin sallah. To, shi ne sai nake ji ana ce ai sallar ba ta yi ba, dole in mutum ya yi kwana ya yi mulki dole sai ya sake sallar wannan. Shi ne ke so in sani.
Kaman kina cikin sallah ki yi bacci, ki yi mafarkin kina sallah, da ki tashi kamar baki sake alwala ba.
Eh, sai na yi ta asuba.
Mas'ala kawai abin da kike magana, bacci ya ɗauke ki tsakanin nafilolin da kike yi da sallah asuba.
Eh, haka ne.
Ajiya, duk sanda kika yi baccin da ki daina ji abin da ke faruwa gefen ki, ba ki ganin abin da yake faruwa a gaban ki, alwala ya tashi. Ba za ki sallah ba sai ki sake alwala. Da haka in ke san wannan baccin da ki yi haka ne, okay, to ya nuna baki da alwala ne, shine abin nufi kawai.
To,
To muna godiya sosai Malama Fatima Hassan Maradi, a gaida muna sauran yan uwa a Maradi insha Allah. Muna godiya sosai, muna godiya sosai. Na'am.
A filin Karbala, ya Zainab Abu Al-Kubra, ya kinci da sabuwar baki. 'Ya'yan Annabi sun sauka a Karbala.
Shu'aibu Yahya Damasak Ar-Rafidi, barka da warhaka.
Ajalinsu a nan isa su a filin Karbala. Allah su ruwa ana zagin su a Karbala. Abul Fadl, sannu sannun ka ya kanci da sabuwar baki. 'Ya'yan Annabi sun sauka a Karbala baki. 'Yan yara suna kuka a saharar Karbala. Suna Imam Hussein ka babu ruwa nan Karbala. Hawaye na zuba a Hussein a filin Karbala. Ya kuna gai da kai ya kanci da sabuwar baki. 'Ya'yan Annabi sun sauka Karbala baki. Ga dakarun Yazidu a watsi a filin Karbala. Su zagaye 'yan gidan manzon mu a filin Karbala. Husaini yana biɗar ceto ga mutanen Karbala. Muslim ɗan Akil, sannu ka ya kanci da sabuwar baki.
Allah.
Ya kaji da sabuwar baki. Yayan annabin rama sun sauka a Karbala baki. Kai kaga maza mazajen gaske a Karbala baki. Ga hurga Hajjat ka Zuhairu a Karbala baki. Hanzala shi da Jundu da Sa'idu a Karbala baki. Kuɗina ta gaishe ya kaji da sabuwar.
Na'am. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhamdulillah, wa ke magana? Salisu murya. Ok, to. Akwai tambaya ne? To, muna ji.
Malam, tambayar tamu ita ce, kamar mutum ya zo sallar azahar, bacci ya ɗauke shi. Bacci ya ɗauke sai bai tashi ba har sai lokacin sallar azahar. Ya tashi ana sallar azahar, yara wala sai ya bi su suka gama. Kaga shi bai sallar azahar ba kenan, amma ya ga an yi la'asar da shi. To shi ne ce ya mai da sallar wannan ta la'asar maimakon azahar. Wannan ya yi sallar shi?
Babu ta. Ya yi sallah ne ta la'asar kafin azahar. Shi ne abin da kake so ka ce mini, ko ba haka ba ne? Inda misali wannan sallah ta hita lokacinta ne, misali bai yi sallan la'asar ba a har magariba ta zo, damansa ne ya yi magariba, daga baya ya rama ita wannan sallan. Ba dole ba ne sai ya yi la'asar ya sake yi magariba. Amma a halin da ka faɗa yanzu ba ya da wancan, dole sai ya sake ya yi azahar sannan ya zo ya yi la'asar. Ka gane ko? Yawwa, inda a ce lokacinta ya fita ne ta zama ƙada'i. Amma abin da kake gwada muna cikin lokaci ne abin ya faru. Domin dama mun yi babu wani bambanci tsakanin lokacin sallah la'asar da lokacin su guda ne, malam. Na lokacin su guda ne. Na'am. To sai me, akwai tambaya ne? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa ke magana? Eh? Ban ji ka ba, yi haƙuri. Ok, Malam Zaidu Mamman, na'am. Yamai ko? To, madalla, akwai tambaya ne? To, muna ji.
Ina sallar magariba kamar ta wani ƙarfe raka'a ta ƙarshe. Sai sallah mai ba sallah ya bata na manta, sai na shi ma ya daga hannuwa na su ba su tsira kasa ba. Hannuwa na ba su tsira ba kuma, amma gwiwoyi na su tashi daga. Sai na tuna cewa lalle kamar raka'a ta ƙarshe ne, sai na koma na sallama. Shi ne ce kamar zai na babu na bakwai na ko na
Babu komi kanka. Ba komi, ba komi a kanka. Eh, insha Allah. To, madalla, mun gode. To, mun gode, Malam Zaidu. Insha Allah, ina ganin kama zai yi wuya in ba mun samu wasu tambayoyi ba ko shubuhohi, yalla program ɗinmu ba zai kai ba mu ba zuwa da rabi yadda muka saba domin wasu dalilai.
Karbala suna Imam Hussein gaba.
Ok, kamar wani ya ajiye mana saƙo. Tofa. Ba a ji. Bari mu ga.
The Bluetooth device is connected successfully.
To, sautin nan ya ƙi karantuwa. Wayan yana ba mu aiki ne. Wallahi ba ta da sauti. Ba a jin sautin nan. A waɗanda suka yi zo saƙonni, akwai wasu na ga sun ajiye saƙonni. To gaskiyar saƙonnin, wayan ba ya da sauti kuma ba ta kama abun.
Salamu alaikum.
Ya to ne.
Ni ne da littafin.
Ok, to, na gane. Shi wannan wanda muka yi magana da shi ɗazu ne. To wannan ina ga ita ce tambaya, amma kuma ta ƙi ta fita, ita kuma tana yiwuwa daga sautin shi ne, don na ga wannan ya fita.
Salamu alaikum, barka da yara. Ni ne wanda na tambayi littafin Sunan nan wanda nake son in dawo Shi'a.
Na ganin.
Sunan
To wannan ina ganin daga muryansa ne, sautin da ya turo ne ke da matsala ga alama. Ba a ji. Sautin ya yi ƙasa sosai. To saboda haka dai ga bisa ga dukan alama, saboda ƙarancin masu kira da yake program ɗin ya tafi sama ga sati 2, ina ji ko sati 2, kwanukanmu na Ashura da suka gito na shahadan Abu Abdullah Imam Hussein salamullahi alaihi ya dakatar da program ɗin. Wannan mun zo mu jaddada alkawari ne cewa program ɗin yana nan, kuma da ikon Allah programominmu za su dawo gaba ɗayansu yadda aka saba biiznillah, a ciki har da karatun sufaye da sauransu da kuka san muna yi, da karatun risala amaliya, duka in Allah ya yarda za su dawo kamar yadda aka saba. Saboda haka insha Allah za ni amfani da wannan dama mu rufe wannan a zama namu na yau na 70, sai dai in Allah ya sake haɗa ni da ku a wani zama daban. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora kaɗan ɗin abin da muka yi a bisa mizani, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan wulayan iyalan gidan manzon Allah, kuma Allah gada ya gaji yadda mu, kada ya musaya mu dan alfarman Fatima Zahara salamullahi alaiha. أخوكم في الإسلام إسماعيل غرب يقول: طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ka kashe zuriyarki a Karbala, zuriyarki a firgice Zahra suka sauka a Karbala. Ya mai kofin guba Alhassan, sannun ka da zakuwar baki.
Yayan annabin rama sun sauka a Karbala baki.
Assalamu alal Husaini shahidin Karbala. Assalamu ala Sajjad da shi da shahidin Karbala. Gaisuwa na kai Imam Bakir da shahidin Karbala. Ya Ja'far na musannan kaya kajji da zakuwar baki.